Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yini mai albarka, yini na ranar Lahadi, 18 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiya. Za mu dora da darasinmu na littafin yani alfiqh Islami, wanda muna cikin nau'o'in cinike-cinike wanda shari'a ta hana. Za mu tashi nau'i na shida, wanda malam ya ce bai'u bai'ataini fi bai'a, ciniki guda biyu a cikin ciniki ɗaya. Ciniki ne asali guda ɗaya, kuma a mashe shi ya koma ciniki guda biyu, shine bai'u bai'ataini fi bai'a. La yajuzu lil muslimi, baya halatta ga musulmi, an yi aqida bai'ataini, ya ƙulla ciniki guda biyu, fi bai'atin wahida, a cikin ciniki ɗaya. Bal a'a, ya aqidu kulla safqatin ko safaqatin, ya ƙulla kowane ciniki, ala hidatin, a bisa kaɗaitakarsa, ma'ana kowane ciniki ya zama mai zaman kansa. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Kowane ciniki ya ƙulla shi a shi shi kadai. Wali hadal bai'i suwarun minha. Yan uwa za su ce suna son su ga wani ciniki ne guda ɗaya amma biyu aka yi shi. Sai malam ya ce ga samfuransa. Na ɗaya, an ya ƙula, ya ce maka, bi ituka shai'a, na siyan maka da abun nan, bi asharatin halan, idan yanzu za ka biya kuɗi ka ba da riyal 10, au bi khamsata asharata ila ajalin, ko kuma idan ba yanzu za ka siya ba sai gobe za ka ba da kuɗin ko zuwa ƙarshen wata, su naira 15 za ka bayar. Wa yamdil bai'u, ciniki ya tafi ya shuɗe, walam yubayyin lahu, bai masa bayanin ayyal bai'ataini amdaha, wani ɗaya a cikin cinikan nan guda biyu zartar ba. Da fatan an gane ko? Mutum ne ya ƙulla ciniki biyu: wane, in yanzu zaka sai kayan nan ₦100, idan sai ƙarshen wata ne 200, kuma su watse daga gurin ba tare da ya faɗa masa cewa ga wanda ya zaɓa ba, ko kuma ga wanda ya yadda cinikin ya tafi a kai ba. Shine ciniki biya me a ciniki guda ɗaya. Wannan ma ba a yarda da shi ba. Na biyu daga cikin siffofinsa, an ya ƙula lil mushtari, ya ce wa mai siye, bi ituka hadal baita bi kaza, zan siyan maka da wannan gida nawa da kuɗi kaza, ala an tabi'ani kaza bi kaza, akan kai ma zaka siyan min da wani abu naka da ne akan naira kaza. Zan siyan ma da wannan fili nawa 100,000, ka siyan min da kai ma da wata gonarka 150,000 ko sama ko daidai ko ƙasa da haka. In sharɗanta ma lalle dai sai kai haka. Kaga wannan zai zamto ya haɗa hani biyu ta fuska biyu, ko ciniki biyu a ciniki ɗaya, sannan kuma ciniki biyu cikin sharaɗi nawa? Ciniki guda biyu da sharaɗi, ko a ce da sharaɗi biyu shi ma. Daga cikin surorin nasa, an yabi ahu ahada shay'aini, ya siyan masa da ɗayan abubuwa guda biyu, mukhtalifai ne, waɗanda suka masa mabambanta, bi dinarin, da dinari. Ya siyan masa da abu guda biyu, ya siyan masa da fili, ya siyan masa da kuma mai da gida misali, ko ƙasa da gona ko rumfar kasuwa da wani abu. Wa yamdil aqadu, sai cinikin nan ya shuɗe, walam ya arifil mushtari, wannan mai siye bai san ayyar shay'aini qad ishtara. Abu guda biyu ne, in wannan guri ne na siyan ma kaza, wannan ko na siyan ma kaza, kuma ɗaya zai siya, kuma cinikin ya tafi. Kaga bai'atun ne fi bai'atayn, ko a ce bai'atayn fi bai'a, ciniki biya kuma a ciniki ɗaya. Ɗaya dole za a kulla cinikin, amma dai ya siyan mata guda biyu a lokaci ɗaya. Ba a yadda da wannan ba. Sai bai'ul arbun, sai cinikin al'arbun. Wanne ne cinikin arbun? Ya ce la ya juzu lil muslim, bai halatta ba ga musulmi, an yabi a bai al'arbun, ya yi ciniki irin cinikin al'arbun. Wanne ne al'arbun? Ya ce auya a kudal arbun, ko kai cinikin ko kai ka ansa, duk bai halatta ba, bi halin da kowace irin fuska. Qala Malikun, Imam Malik ya faɗa, Allah ya mushi rahma, ya ce wa huwa an yashtari ar-rajulu shay'a, shine mutum ya siya abu yanzu a wajen wani, bayan ya siya, ko kuma au ya kariya dabbata, ko kuma ya hayi dabba, bayan ya hayi dabban nan, sun mai ƙulu, sannan sai ya ce a ɗai tuka dinaran, zan baka dinare, wani na hayi na siyi wannan abu naka, misali kamar wayarka, na siyi wayarka 10,000.
Sannan to kuma ga 1,000 zan baka, ala anni in taraktu sil'ata, idan na fasa wannan cinikin ban siya ba, to wannan 1,000 kuma na ban maka ita. Kaga ai cinikin ne na wayo. Waye ya kwana ciki? Shi mai siye din, shi mai siye din, shi wanda ya siya. A ɗai tuka dinaran, wanda zai sai kayan ne, tunda shi ka'ida shine la darara wa la dirar. In ba na haka ba shikenan, mutum ya zo ya ce min zai sai wayata, ya ce 10,000, zai ban 10,000 zuwa gobe, sai ya fara ban 1,000, saura nawa kenan? Saura 9,000. Sai ya ce min idan na fasa cinikin nan, 1,000 nan ta zama taka. Waye ya mora? Mai siyarwa ko mai siye? Mai siyarwa. Shine bai'ul arbun. Ko kuma wani zan hayi wannan shagon naka, nawa ne shekara? 50,000, ga 10,000, in Allah ya sa na samu ciko nan da sati ɗaya shikenan, in ban samu ba 10,000 ta zama taka. Shine bai'ul arbun. Shine a ɗaya tuka dinaran ala anni in taraktu sil'ata, in na fasa siyan hajar, awil kira'a, ko na fasa karɓar hayar, to fa ma a ɗai tuka laka, abinda na baka ya zama naka. Kaga wannan ai sai a dinga cin wato ainihin banza. Shi addini bai da a dinga cin banza ba. Ya ana so ne ya zama na cewa da ciniki da kasuwanci, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wancan kuma wala ta'kulu amwalakum. Bai'u ma laysa indahu, mutum ya siyar da abin da babu shi a wajensa. La yajuzu lil muslimi, baya halatta ga musulmi cikakke, an yabi a sil'atan, ya siyar da wata haja, laysat inda, wadda babu ita a wajensa. Ma'ana babu ita, babu, bai mallake ta ba. Amma yanzu ka tabbata ina da kayana a shago kaza a ƙasa kaza, ka siya, siyan da za a ce ka mai kai an ma taslimi, ka tasallum, an miƙa ka karɓa. Kar wai a'a dan nayi oda kuma odar bata zo ba in siyar, ba zan ce har yanzu bata zo ba. Dan kayi oda, duk da haka kana jiran sai ka samu mai tabbas da yaƙini. Shine aw shay'an, ko kuma ya siyar da wani abu qabala an ya mulika, kafin ya gama mallakarsa. Saboda me? Saboda kurin ya ba da sautu, ba zai siyar ba sai ma sai ya karɓa. Lima qad yu'addi ilaihi, domin hakan zai iya bayuwa min adhiyatil ba'i, wajen cutar da mai siyarwar, awil mushtari, ko kuma mai siya, kowanne zai iya kwana a ciki. Fi hali adamil husuli ala sil'ati, ta wata fuska za a samu aziya, cutarwar, a cikin halin rashin yin tsinkayi a bisa hajar almabi'a da za a siyar. Zai iya yiwa ta taho ta ma halaka a kan hanya, haka ne ko? Kuma gashi an ce masa an siyar ma, an siyan masa, kuma gashi ashe mai tuni ma ta samu matsala. Na tara, bai'ul hadiri lilbadi, cinikin ɗan birni da ɗan ƙauye. Idza atal badi, idan ɗan ƙauye ya zo, awil garibu, ko baƙo, anil baladi, baƙo akan a cikin garin nan, ya zo bi sil'atin, da hajarsa, yuridu an yabi aha, yana so zai siyar da ita, fi suki, a cikin kasuwa, bi si'ir yaumiya, da farashinta na yinin nan, farashinta na yini, kaga akwai sauƙi. Fala yajuzu lil hadari, baya halatta ga ɗan birni, an ya ƙula lahu, ya ce masa uturki sil'ata indi, wani yau kake so ka sayar da wannan kaya naka, ka bar su, ka ƙyale su a wajena, wa ana abi halaka, ni zan siyan maka da su ba'a da yaumin, bayan yini ɗaya, au ayyamin, ko bayan yinnai da yawa, bi aksara min si'ir yawm, idan ta ƙara kwana ɗaya ko kwana 3 ko sati a wajena, za a siya da farashi sama da na yau. Kun ga ai ya buɗan mar da ido ko? Wato bai kamata ba. Allah kuma yana so ya azarta mutane sashin su da sashi. Wannasu fi hajatin ila tilka sil'a, gashi mutane suna da buƙatar wannan haja. Inda ba a da buƙatar kayan, shi kenan sai je ajiye masa siya kwana biyun. Amma ana da buƙatar kayan, an zo an san bakin suna zuwa yau su ka kayan, kai kuma ka tare shi, kai sai ka gaya masa wannan karatun, to bai halatta ba. Ka sa an yi ihtikari, kuma sannan ka sa an yi mai, an yi mugunta. Na 10, bai'ul ina, cinikin ina. Wanne ne cinikin ina? La yajuzu lil muslim, bi halatta ba ga musulmi, an yabi a shay'an ila ajalin, ka siya wa da mutum kaya, wani ga wayata, zo ka siya, ya ce zai siya, amma yaushe za ka ban kuɗi? Sai ƙarshen wata, 30,000. To sai ka ce to sai ƙarshen wata, to ni kuma siyan man da ita yanzu 10,000, ga kuɗi hannu. Wa aka zalunta? Na biyu ko na farko aka siya aka zalunta?
Ai shi na farkon ne ya fara siya, duk sun zama masu siye. Na farko na ce ga wayar 30,000, zuwa ƙarshen wata zai bani kuɗi. Sai na ce ni kuma da min da ita yanzu zan baka 10,000. Kaga zuwa ƙarshen wata nawa zai bani? 30,000. Ni kuma na bashi nawa? 10,000. Kaga a ƙarshe kenan shi ya kwana da cika nawa kenan? 20,000. Shine bai'ul ina. Ciniki ne da mugun wayo a cikinsa na zalunci.
Wato kamar kaga yana da buƙatar
Ana yin sa ko?
Su je shago su ce a ba su kwano kwan zinc haka.
Na'am.
Aka sa musu kuɗi mai farashi mai tsada, sai su a karɓa kuma a take a karya, sai a saya ƙarshen wata sai su Eh, kuɗin suke.
Kenan kuɗin suke son karɓa.
Eh, kaga.
Kamar na baka 10,000 ne, za ka ban 30,000 ƙarshen wata.
Suna yin shi ma wannan.
To kaga ai daman kusan duk abin da kaji an yi magana a kansa, to lalle za a samu wata jama'a tana aiwatar da shi, kuma halan ba za ma a ce wai a da ba, haliyan.
Ana yi a wannan wajen aiki.
A wajen aiki ko?
Za a baka loan ɗin mashin a 100,000.
Na'am.
Kan an baka shi, to shi ka ce kawo ga dubu 70 kashi.
Kuma kai dole za ka biya.
Za ka biya, ma kashi an baka kashi.
Saboda kai kuɗin kake so a hannunka, eh, shi yasa dole ka fara siyan mashin ɗin, sai kuma ka dawo a ƙarshe ka fita da wannan kuɗin, duk da kuma kai zaka zo ka biya sama da haka. Ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne, gaskiya ne. Shine bai'ul ina, yana cikin cinikayyar da annabi ya ce in dai aka ci ana yin sa, to Allah ta'ala zai hana ruwan sama, kuma sannan zai ɗora maƙiyan musulunci akan musulmi. Idza tabaya'tum bil ina, in ji annabi, idan kuka yi cinikin bi'an ina, sannan kuka wa akaltum aznabal baqar, kuka yi riko da wato ainihin bindi na shanu, wa raditum bizar, kuka yadda da shuka da gona, kuka kifa akan noma, wa taraktumul jihad fi sabilillah, kuka ƙyale yin jihadi a cikin tafarkin Allah, sallallahu alaikum aduwan, Allah zai dankara muku makiya ko abokan gaba akan ku, babu abin da zai sa ku samu nasara akan su me hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo addini kuma na sai kun ashe barin wa'annan ayyukan barin addini ne ƙwarai da gaske. Dai wal'ina, Allah ya sauka. Yace thumma yashtariyahu, sannan a gyara nan ha'un da ya mata kasara, ce yashtarihi, thumma yashtariyahu, tunda ya ce la yajuzu lil muslimi an yabi'a shay'an ila ajalin, kaga akwai an ta gabaci fi'ilin. Thumma yashtariyahu, thumma an yashtariyahu, sannan ya dawo ya siye shi, shi kuma mimman ba'ahu lahu, a wajen wanda ya siya, bi thamanin, da kuɗin da yake aƙalla mimma ba'ahu bihi, mafi ƙasa daga abin da ya siya a wajensa. Ya kamata mutane su zama man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Gabaki da an cire mana ukhuwa islamiyya, ukhuwa imaniya, ikha islami imani. Dan uwanka ka taimaka masa, a'a, sai dai ka taimaka masa ya zama na cewa kai zaka mai hau kansa, kai kuma shi kuma Ubangiji gwada ka yayi, asali Ubangiji zai masa, sai ya ce ya biyo ta hanya ka kai masa. To akai kuma kurin sai kuma me, sai kuma fir'auniya, sai fir'aunanci kuma kurin ya taso. Allah ya sauka. Li'annahu idza ba'ahu iyahu, domin cewa idan ya siyan masa da shi bi asharatin, da 10, sun mashtarahu minhu bi khamsa, sannan ya siye shi da 5, ya kunu kaman a'ada khamsatan. Haka ne ko? Ya siyan masa cewa wani to ƙarshen wata zaka bani riyal 10, sai ya ce ni kuma siyan min da shi yanzu ga me, ga riyal 5. To misalin wannan kama a ce ne ya kunu kaman a'ada khamsatan ila ajalin bi ashara. Kurin ya zama to wani ga 5 zan baka, riyal 5 zan baka yanzu, ni kuma ƙarshen wata sai ka bani nawa? Riyal 10. Kurin kama haka aka yi, tunda wayarsa ce, ai wayar ta dawo, haka ne ko? Sai a ƙarshe me ya saura? Kuɗinsa ne ya shiga, kuɗin zuwa ƙarshen wata za a juya su koma ninkin abin da yake a ba da. Kurin kamar haka aka yi, sabatta juyatta. Ashira'u min ar-rukban, daga cikin cinikayin da aka hana shine ciniki daga siyan kaya daga ar-rukban, mahaya. Baki sun taho akan dabba, ku tare su akan hanya duk ku siya kayan. Shi wancan alhadir da albadi ba siya kai ba, tsayawa kai ka buɗe mai ido, ka nuna masa cewa kar ka siyar kaza yau, kwashe kwashe zaka siyar da kaya, ka bari sai ya kai kaza sai ya fi tsada. Shi kuma wannan siyewa za ku je ku tara a bakin gari da ƙofar gari ku siya kayan, sai ku shigo cikin gari kuma a matsayin ku na yan kasuwa sai ku siyar da farashin da yake mai tsada a wajen ku. Ku bari su shigo cikin garin su fantsama, in sun faɗo gurinka, sun saba zuwa gurinka, sun zo shi kenan, Allah ne ya koro su. In kuma sun yi wani gurin, shi ma Allah yana so ya azurta wancan ne, tunda kai kadai ba kullun kai za ta bawa ba, ba kullun kai za a ta siya ba, ragowar su ne sai ka same suke nufi, su ma so suke a siya. Kai kadai za a ta siyan kayan kamar da wani ba daidai ba ne ba.
La yajuzu lil muslim. Ba kaga ka kalli kasuwanci ga baki dai tawakkuli ake so yake so ya nuna mana, ba wai kasuwancin ba ne ba, a'a, tawakkul ala Allah. To mu ko sai muka ce ba tawakkuli ba ne ba, gogewan mu ce da iya cinikin mu da iya kasuwancin mu shine zai fitar da mu. Shi kuma Allah ina so ya nuna mana ba iya kasuwancin mu ba ne, dogaran mu ne da Allah zai sa mu samu. To sai muka juya abu. La yajuzu lil muslimi, baya halatta ga musulmi an yasma'a bisil'ati, ya ji labarin wata haja qadimatan ta taho ila baladi, zuwa ga cikin gari za ta shigo. Fa yakhruju, sai ya maza ya fita, liyatalaqaha, domin ya tare ta, minar rukubani, daga mahaya, kharij albaladi, a wajen garin. Fa yashtariha, ya siye ta, minhum, a wajen su, hunaka, a can din. Summa yudkiluha, sannan ya shigo da ita nan. Summa yudkilaha ne, fata za yi. Summa yudkilaha, sannan ya shigo da ita garin. Fa ya bi'u haka ma sha'a, shi kuma sai ya zo ya siye da ta yadda ya ga dama, san ransa. Bai'u sunayya, cinikin toge. Bai'u sunayya, ana cewa bai'u suniya ko bai'u sunayya, cinikin toge. La yajuzu lil muslim, bi halatta ba ga musulmi an yabi a shay'an, ya siyar da wani abu, wa yastathniya ba'dahu, ya togace wani abu, ya ce nan rafina ne, akwai bishiyun dabinai, na siyan maka da dabinan ciki kaf ban da wasu guda biyar. To wai ne guda biyar din? Sai ka faɗe su. In ban da biyar shine illa an ya kuna, sai dai idan abin da ma yastasni, abin da yake toga cewar ya kasance ma'aluman, sananne ne. Wa'annan bishiyoyi guda biyar na ɓangaren dama ko gabas, da aka je gabas daman bishiya biyar ce, to wa'annan yake nufi banda su, to shikenan. Fa idza ba'u bustanan, idan ya sayar da wani lambunsa, matsalan a misali, la yasihu, baya inganta an yastathniya minhu naklatan, ya togace bishiyar dabino ƙwaya ɗaya ce banda ita, au shajaratan, ko wata bishiya gaira ma'aluma, in ba a santa ba, in ta zama ba sananniya ba, amma an santa fa ya halatta kenan. Na 13, albai'u inda nida'il akhiri li salatil jumu'a, ciniki yayin kiran sallah na ƙarshe na sallar juma'a. Ga wanda suke kiran sallan guda nawa kenan? Guda biyu kenan. In ɗaya ne kuma daman suke yi shi kenan. A zamanin Usman dan Affan aka ƙara kiran sallah na biyu ga sallar juma'a. Wasu malaman sun kore shi, sun kore kiran sallah kenan, akan suna ganin a koma kiran sallah na farko a zamanin Annabi sallama, ba za a kira sallar juma'a ba sai lokacin ta ya shiga. Shi kuma ya ga cewa mutane suna rasa sallar juma'a, sai ya ce a dinga yin kira guda biyu. Kira na farko sai ya zama kamar gargaɗi ne, mutane su fara hattara cewa to fa daga wannan kiran sallah fa sallar juma'a ta fara mai kenan dosowa, wanda bai matso kusa gare ta ba zai ƙoƙarin fara shiryawa da shauransu. To in aka kiran sallah na biyu, wanda shine kuma daman sai lokaci ya shiga ake yin sa, to baya halatta a shiga cikin kasuwanci, saboda kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. La yajuzu an yabi'a shay'an, bi halatta ba musulmi ya sai da wani abu, aw yashtari, ko ya siyi wani abu, wa qad nudiya lis salati jumu'a, bayan an yi kira dan sallar juma'a. Wani kira? Sai ya ce annida alladhi, nan sai mu ƙara sai fata zami annida ba annida'u ba. Annida alladhi, kiran sallah wanda yakunu al-imamu ala al-minbar, wanda ba a yin sa sai limami ya kasance akan minbari, ko ina shigowa ya hau minbari sai a kama kiran sallah. Al-musaqatu, shayarwa, shayarwa ta bishiyoyi kenan, ta shuka. Ma'anaha, ko a ce as-siqaya, ma'anaha, ma'anata dafa'u shajarin, mutum ya bayar da wa'yansu bishiyoyi, lahu thamarun, bishiyoyin suna da 'ya'ya, bishiyar mangwaro, bishiyar wato ainihin ga sunan abubuwan da ake sha, kashu da shauransu, ma'akulun, wayanda ake ci, ila man ya amuruhu, zuwa wanda zai raya masa su, wa yasqi, ya dinga ba su ruwa, wa yaqumu bi maslahati, a gyara la ɗin nan ba masli, maslahatihi, zai tsaya da maslahar wayannan shukoki, ala an yakuna lil amili nasibun ma'lumun, akan cewa mai aikin yana da wani rabo sananne, min thamarati, daga wannan 'ya'yan itaciya, musha'an fihi, wannan rabon mu'ayyanan kenan, shine musha'an, tantantacce. Wannan gurin idan aka gama shuka su suka gama fitowa, bishiya kaza da bishiya kaza da bishiya kaza taka ce, a gama wannan aikin sun gama fitowa, shine musha'an fi. Wal baqi, rago kuma, lil maliki, na mai asalin mai bishiyoyin ne, mamallakin su. La'alla wadih. Wanda tace siqaya ko a ce mai musaqat.
Hukumuha, hukuncin musaqa, wa daliluha, da dalilin shar'anta ta. Al-musaqatu ja'izatun shar'an, al-musaqatu ta halatta a shari'ance. Wa dalilu hadithu Ibn Umar radiyallahu anhu ma, dalili shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amala ahla Khaybar, ya mu'amalanci mutanen Khaybar. Annabi bayan ya karɓi Khaybar ya musu mu'amala bi shadri ma yakhruju minha, za su dinga bayar da rabin abin da ke fitowa daga cikinta, min samarin, na 'ya'yan itaciya, au zar'in, ko kuma shuka. Kaga su waye mai gurin? Kaga manzo Allah ne, tunda an karɓi gurin, an ci ganima gurin, su kuma aka sa su aiki, za su dinga yin, Yahudu Khaibar za su dinga yin wannan wato aikin, a dinga ba su mai rabin abin da yake cikin shukar. Wannan rabin kurin ala sabilil misal, ya danganta da yadda aka samu daidaito tsakanin mai wato mai asalin guda, tsakanin al'amil da kuma wa al-malik. Hikimatu mashru'iyyatiha, hikimar da ta sa aka shar'anta musaqa. Mala ya ce al-hikima hiya tahqiqul maslaha, shine tabbatar da mai maslaha. An ce maslaha, amfani, amfani kenan, amfani. Akwai amfani da aka tabbatar, wa daful haja, tunda shi wanda zai aikin shi ma yana da buƙata, shi kuma wanda yake da gurin yana da buƙata, amma bai da damar da zai aikin. Faminan nasi, daga cikin mutane, man yamliku shajar, akwai wanda yake ya mallaki bishiyu, wala ya hatadi ila turuq istismarihi, amma bai samu damar da zai iya shiryuwa zuwa hanyoyin da zai bi ya ci moriyar sa ba, shine istismari, ya ci moriyar wannan bishiyun. Wani ma bai san ya ake shuka su ba ko ya ake ba su ruwan ba. Aw la ya tafarragu lahu, ko kuma ba shi da damar da zai tafarrug. In an ce at-tafarrug shine samun farag, ka samu enough chance, ka samu cikakkiyar dama da za ta baka dama ka kula da wannan bishiyoyi. Wa minhum man yahtadi, daga cikin su akwai wanda yake da damar da zai shiryu ila listithmari, zuwa ya ci moriyar, wa ya tafarragu lahu, ya tafarragu lahu, shi kuma ya iya yadda zai iya gyara su, yana kuma da isasshen damar da zai ba su kulawa, amma wala yamliku shajar, shi kuma bishiyoyin ne ba shi da su, ba shi da gonar. Kaga Allah kenan. Sai ya ce famassatil haja, to a nan sai buƙata ta motsa, ilan iqadi hadha al, zuwa a kulla irin wannan kulli, bainal maliki wal amil, tsakanin mai mulkin gona da mai wanda yake mai aiki, ma'aikaci. Shuruɗul musaqati, sharaɗan musaqa. Na ɗaya, an yakuna al'aqidani, masu kulla ta su kasance ja'izai tasarrufi, masu sun ya halatta su tasarrufi. Haka ne ko? Wani dan an gan shi da gona ba laifi zai iya, wani dan ya zo yana aiki a biya shi ba laifi zai iya. Bi an yakuna aqilai ne, shine su kasance mai masu hankali, baligai ne, balagaggu. Na biyu, an yakuna shajaru ma'luman, bishiyun su kasance sanannu ne. Haka ne ko? Wace bishiya zan wa aiki santa. Sannan an yakuna lishajari thamarun, mimun ɗin nan fata, mim fata ma, li thamarun ma'kulun, bishiyin ya zama suna da mai ƴaƴan itatuwa sanannu, ma'akulun wanda ake ci. Kaka sa shi ya sha wahala aiki, tunda daman ai bishiya ba tasa bace ba, me nasa? Ƴaƴan ne ai zaman zai, in ka ce masa bishiya kaza, abin nufi in sun gama nuna ƴaƴan zai kwashe kuɗin, shikenan. Mangwara ne da kashu da wato ainihin goba da wani makamancin wannan, ka ce masa ko da leman tsami, ka ce masa su ne, to sai ka ce a raba gonan gida uku, kaso ɗaya in sun nuna shi nasa, kaso biyu kuma naka, ko a kasa biyu, rabi nasa rabi naka, shikenan. To kada a sami bishiyar da bata 'ya'ya. Na huɗu, an yakuna lil amili juz'un ma'lumun musha'un, juz'un musha'un, mun fassara musha'un ko mu'ayyan, ya zama na ma'aikacin yana da wani kaso sananne, ma'lumun sananne, ayyananne sananne, mimma yuhsalu min ath-thamar, daga abin da ake samun natijarsa, shine yuhsalu min ath-thamar, daga abin da ake samun natijarsa daga 'ya'yan itaciyar, awil galla, ko daga amfanin gonar, tun daga ba lallai sai daga samara ba, har zar'u ana yi, kama a shuka shinkafa ko haka ne, masara ko gero, duk za a iya yin musaka da ita. Ka thulusi, kamar juzu'in nasa ya zama sulusi, zan baka ɗaya cikin ukun amfanin gonan nan ko kuma shuka gonan nan. Masalan, a misali, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rabi ma ya ba su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Ahlu Khaybar bi shadri ma yakhruj, rabin. Ahkamul musaqati, hukunce hukuncen shayar da gona ko kulawa da gona ko kiwon gona. Alal amili, daga cikin hukunce hukuncen ya zama wajibi akan mai aikin an ya kuma bi kulli ma yalzamu, ya tsaya tsayuwar daka Da duk abin da yake lazimta, duk abin da yake cikin aikinsa, lalle ya tsaya yi shi bakin ransa, li islahi thamar shajar, wajen getta ‘ya'yan itatuwa wannan bishiya. Gyara, wani irin gyara? Mimma jaral urfu, irin gyaran da al'ada ko sabo ta ya gudana da yinsa, an ya kuma biyi aikin da sabo ya gudana. In dai an baka musaka za ka yi, to shi ma ka tsaya kai irin wannan. Min harsin, kamar huda, ko ka ce noma, harsin wa suƙuyin, ko ka ce wa saƙayin, da shayarwa, wa nazafatin, da tsaftace wannan gona, wa gairi zalika, da wannan. Duk al'ada ta gudana da wannan, to kai ma ka tsaya duk kana wannan gabaki ɗaya. Ala sahibul ardi al'amalu, ya zama wajibi shi kuma akan mai gonar asalinta kenan yayi aiki ala kulli ma ya hafazu asla, a bisa duk abin da zai tsare asalin. Misali kamar idan biya ake a haka rijiya ya biya, in biya ake a kawo ruwa ya biya, in biya ake a zo a yi feshi, a ba da magani, a kawo a siyo taki ya biya. Shine ala kulli ma ya hafazu asla, yayi aiki wajen abin da zai tsara asalin amfanin ita gonar kenan, ka hafri bi irin kamar ya haka rijiya, ko kuma me, wato ainihin ya dinga biyan kuɗi ana zuba musu ruwa, wa tawfiril miyahi, da yawaita ruwa, ruwa ya cika ya samu ya wadata, wa iqamatil judran, ya samar da wato ainihin garika ko bangwaye, ko ka ce wato ainihin shinge, wal hawajiz, da kariya, jam'u hajiz, wa gairiya, da wani wannan, duk abin da zai cutar da gonar ya zama da shi kuma yayi nasa. Har irin su inji da aka siya, injin jawo ruwa da shauransu, duk aikinsa ne, shi zai siya, shi mai asalin gona. Yamliku al'amilu hissatahu, yaushe mai aiki zai mallaki rabansa? Hissatahu, qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Hissa shine nasib kenan, alqittu shi ma wato hissa kenan, rabo. Yamliku al'amilu hissatahu, mai aiki yana mallakar rabansa, bi zuhuri thamara, da 'ya'yan itatuwa sun bayyana, shi kenan ya gama aikinsa. Na huɗu, law saqahu fi muddatin, da zai zama shi al-malik ya ba wa al'amil siƙaya, musaƙa, ya ba shi musaƙa fi muddatin, a wani lokaci, takmulu fiya thamaratu galiban, a mafi yawancin lokaci, wato lokacin da ya bashi wannan aiki ‘ya'yan itatuwa sun gama cika. Falam ta hamil tilka sanata, an gane? Sai zamto wannan itatuwa ba su ɗauki ciki ba, ma'ana ba su ‘ya'ya ba. A gyara, ba tilka sanata ba, tilka sanata, domin lokacin da aka bashi aikin lokacin meme bai daidai da bishiyin za su ɗauki ‘ya'ya ba. To fala shay lil amili, babu komai ga mai aiki, domin me? Ai ba ai ba. Da sai ce a wani ka bani aikin a yi siƙaya ko a yi musaka, gaskiya yanzu a wannan lokacin an gama, lokacin da ya kamata mu raini bishiyoyin su 'ya'yan ya wuce, sai dai mu tara shekara mai zuwa. Sai ya shiru, shi kuma ya gama komai, an gama, ana jira a ga abu ba a gani ba. Lokacin da yake ake so a ga rabo ko sakamako, natija, ba a gani ba. To amil ba shi da komai, domin bai yi aiki sakamako ya fito ba. Da misali ya yi a lokacin da ya cancanta, Ubangiji ne bai kawo 'ya'yan itatuwa ba, ya cancanci abinsa. An gane ko? Sai dai kurin wani matsala in ya ga cewa matsala ce ta faru, ko kuma kwari suka cinye, ko kuma konewa suka yi, ko ma me ya faru dai, wannan sai su tsaya tantance. Amma in daman lokacin ya cika, sai da lokaci zama mai ya ƙare sannan aka kulla musaka din, to kaga ba akwai matsala, babu magana, babu lada, babu sakamakon ba aiki cikakke. Lil amil, ya halatta ga mai aikin, in ajaza, ba ajiza ba. In aka ce ajiza a larabci, to shine mutum ya yi mazaune kenan, ko kuma ya kwankwason sa ya zama mai kwankwaso, shine ajiza. Ajaza ake cewa, ajaza ya ajizu, ajiza wato daga ujiz kenan. In ajaza anil amal, idan mutum ya gajiya ga barin aiki, bi nafsihi, shi da ya karɓi zai aikin da kansa kuma sai ya gajiya, to ya halatta an yuniba gaira, ya na'ibantar da wannan, sai nemo wani ya ce wane zo ka ƙara samun aikin gurin nan, an bani cewa zan yi me, zan yi aikin gurin, to amma kuma gashi wato ainihin nima matsala ta same ni, ko kuma wani uzuri ya same ni. To babu laifi, ya iya. Amma dai shi wancan babu ruwansa na farkon, ya riga dai kun kulla aiki da kai, shi wannan kai da shi itaku. Wala thamaratu almustahaqqa, ɗan itaciyar da aka ce za a bashi yana nan dai nasa ne, za a bashi wanda aka wato wanda ya cancanta, za a bashi kayansa. Ba za a ci ai ba kai ba, kai ma wani ka nemo yi, amma dai an yi aiki shikenan.
Sai an bashi rabansa. In haraba al'amilu, idan mai aiki ya gudu ya arce, duwi samari, kafin bayyana ɗan itatuwa, aka fara aiki ya ji wuya ta wuya, ya arta a nakare, aka rasa shi sama ko ƙasa. To fali rabbil ardi alfasku, ya halatta mai gona ya ce to ya bata wannan mai musaka, tunda wani ya fara aiki ya gudu, to na rusa aiki tsakanin ni da shi, zan nemo wani. Wa in haraba, idan kuma bai tashi gudu din ba sai ba da buduwi samari, bayan yan itatuwa sun bayyana, kun ga ya ga aikin sa yayi natija kenan. To a nan gurin aqama man yutammimul amala, shi mai asalin gona sai ya tausaya wa mai wanda ya aiki, tun daga sha aiki yayi natija, sai samar da wanda zai cika wannan aiki bi ujratin, ya dan bashi wani lada. Amma ina za a ɗibi ladan? Min nasibil amil, a cikin rabon shi mai aiki na farko. In za a bashi 'ya'yan itatuwa bishiya 10, sai a ɗibi bishiya 7 a ban masa bishiya 3, kuma sai a ba wanda ya zo ya ƙarasa shi, kuma sai ya zo ya tarar da mai mangwaro, ya zo ya tarar da kashu, ya zo ya tarar da gwaiba da shauransu ta mai na bishiya 7. In mata la'amilu, idan mai aikin ya mutu kafin a gama aiki, fali warathatihi, to ya halatta ga magadansa, 'ya'yansa, an yunibu, su wakilta gairahu, waninsa, min ɗarafihim, daga yankinsu, a cikin 'ya'yansa, cewa na je ka karasa baban mu aiki kaza, sun an ba da ladan sai mu dawo, ya zama gadan mu, sai mu raba shi. Ma yufsidul musaqata, abin da yake bata musaqa. Awwala nishtiradu juz'in mu'ayyanin min ath-thamari, abu na farko sharɗanta wani yanki ayyananne na ɗan itaciya, bil kaili, ta hanyar awo na sikeli, awil wazni, ko kuma awo na mudu, aw bi gairihi ma, ko da wasu kailu da waznu, li ahadil muta'aqidaini, ga ɗayan masu ƙulla cinikin. Wannan ina ɓata ta. A ce awo za a yi da wai sikeli, ba wai awo ba lissafa za a yi yankakke ba, kurin a yanke guri a ce kaza za a yi, da wannan za a yi awo. Aw takhsisu janibin min ash-shajari, ko kuma keɓe wani yanki na bishiyu, awil bustani, ko lambu, li ahadi ma, ga ɗaya daga cikinsu. Wannan ma ina ɓata musaƙa. A keɓance guri guda, ba wai a keɓance adadin abin da za a bashi ba. A gane matsalar, kaga akwai mushkila. Yanki guda kurin nan gabas ɗin nan duka kurin kaza ce tasa ce. A'a, bishiyu adadin me za a bashi, amma fa so ya zama na cewa a ce kamar rabi ko sulusi, wannan ya fi kai waye. Amma kurin a ce nan za a bashi, akwai matsala, akwai gadari. Zai iya zama nan din akwai matsala, ko ya fito bai cika ba ko bai kaza ba. Amma in aka ce sulusi ko kuma ɗan ƙaramin inda ya keɓanta ɗin, ya zama na cewa kuma ya fi fitar da amfani mai kyau akan can ɗin. To amma in ya san me yi aikinsa, rabi ne ko sulusi ne, ya fi fitowa fili. Saniyan na biyu, tahdidi muddatin, iyakance wani lokaci, la yusmiru shajaru, da bishiyu ba sa yin ƴaƴa, kilala, a tsakankanin wannan lokutan. Shi kuma ya ce a lokacin yake so mai a gama wannan aikin, to yana bata ta. Wa hadha yamna'ul maqsuda, dan wannan yana hana mai cimma abin nufi asasan tun asali ma. Me manufa? A samu 'ya'yan itatuwa, to sai ka faɗi lokacin da ba za a samu 'ya'yan itatuwan ba. Salisan, na uku, ishtiradu musharakatil maliki fil amal, sharɗantawar, wato sharɗanta wai sai mai wane gonarka ce, to sai dai kai ma ka zo ka fito mai aiki tare, ba ni kaɗai zan yi aiki ba, kai ma sai ka yi aiki. Idh la budda min takhliyati shajar, domin ba makawa daga wofintar da bishiyoyin, lil amil, kai mai aiki kai zaka ci aiki kai kadai, yawwa, shi kuma mai aikin sa ya baka gona da abin da yake wajibi ko lazim ga aikin gonan nan. Rabi'an, na huɗu, an yushtarada ala al-amili amalan. To nan ma akwai gyara, amalun ya kamata ya zama, domin shine ina mahallin rafa. Na ce amalun hakaza, qultu sawabu amalun hakaza li'annahu fi mahalli rafa'in na'ibu fa'il. An yushtarada ala al-amili amalun, a sharɗanta wa mai aikin wani aiki, ya buƙa atharuhu, da gurbinsa zai wanzu, wa manfa'atuhu, da amfaninsa, ba'da an yuni ath-thamaru. Kaga bayan bishiya ta nuna, nan ma a gyara ba nunin kasara ce, yuni'a. Idan bishiya ta fito ta nuna, ai mai aiki ya gama aikinsa ko, sai kuma aka shar'anta masa wasu ya ƙara yin wani aiki, shi ma wai aikin sai kuma asar ɗinsa ya fito, shi ma amfaninsa shi ma ya bayyana. Kaga wani sabon aikin ne ka ƙara bashi bayan wancan. Da fata an fahimta.
To bai halatta ba. Wanta hatil mudda, lokacin da aka ɗauka na kama aiki ya cike, kuma sai a ƙara tsirar masa wani aiki da shi ma aikin sai an game, sai an ga gurbinsa a fili, kuma sai an ga amfaninsa ya bayyana. Ka garsil ashidar, kama a sharɗanta masa dasa bishiyoyi, wastihdathi hafriyatin, da kuma farar ko samar da wasu ramuka ma'iyatin na ruwa, a ce sai ya yi haƙe-haƙe kuma ya samar da wasu hanyoyin ruwa. Kaga wannan ai baya cikin aikinsa. Khamisan, na biyar, ishtiradu shay'in min al-a'mali, sharɗanta wani abu na daga cikin ayyuka, alal amil, akan mai aikin, ba'dan tiha'il muddati, bayan tikewar lokacin aikinsa, wa yahinul aklu, kuma lokacin ci yayi, kalkidafi. Misali, sharɗanta masa kamar me? Sai a ce sai ya tsitsinke wai 'ya'yan itatuwan, wal hibzi, a ce sai ya tsare su zuwa wani lokaci a wajensa, wata jififi, ko kuma a ce sai ya busar da su, wal hamli, ko a ce sai ya yi dakon su ya kai su wani guri. Li'anna hada, domin wannan, min mu'anil milki, yana daga cikin wahalhalu ko nauye-nauye nawa na mai mamallaki. Tsinkewa, ni aiki na in kula ta girma, ta fito, ta nuna, ta kyau, amma in bi in tsinke su, wannan aiki ne mai zaman kansa. In tare su abu, in kulle su, a storin ɗinsu, a kaza, duk wannan mai ba aiki na ba ne, wani aiki ne mai zaman kansa, sai dai inda ban za a kulla ijara a kansa, sai a biya ni sai in yi shi. Wa amma law jaral urfu, amma mala ya ce da a ce kamar al'ada ta gudana, bi shay'in min zalika, kamar al'ada gurin duk wanda aka ba musaka shine zai kula su nuna, ya tsinke, ya yi mai, ya ajiye su, ya kaza, ya kawo su ma, to shikenan, la sahha al-aqdu, to kulla musaka din ya halatta, ya inganta. Wajaza ishtiradu, kuma ya halatta ya shiranta masa, domin an ce me al'ada wato ainihin tana tafiya mutukar wato ainihin bata ci karo da addini ba. Wal aslu fi adatina al ibaha hatta yaji a sariful ibaha. Sai yanzu muka samu baiti na biyu. Wato ainihin asali a cikin al'adar mu shine mai ibaha, halacci, har sai an samu abin da zai kawar da mai halaccin nan ne. Shaksi adi a cikin alkawaidul fiqhiyya. Sadisan, na shida, ishtiratu an yakuna al-khariju li ahadihima, sharɗanta a ce wai abin da zai fito na ɗaya ne daga cikin su, duk abin da ya fito a ce na mutum ɗaya ne shi kaɗai. Kaga wannan ayya abin nan kuma cewa aka yi, a'a, abin da ya fito za a rame, za a raba ko za a kasa a sallami wani. Aw an yakuna ba'dahu li ghairihima, ko kuma a ce wai sashin abin da ya fito za a ba wani, shi wani nan fa ba shi ne mai gonar ba, kuma ba shi ne mai aikin ba, a tsallake yake waje, a ce shi ma yana da wani kaso a cikin aikin, ba siɗi ba saɗaɗa za a ba shi. Kaga ai zalunci ne wannan, ba tas ba as, ba za a yi da wannan ba. Kaga ya ci bil batil, kura da shan duka, gardi da ƙwace kuɗi. Alwasaya, wasici ko wasiyoyi. Alwasaya lughatan, wasiyoyi a luga, mala ce ma'khuzatun min, an riko su daga wasaitu shay'a bi shay'i, na yi abu kaza wasiya da wasi da wato da wani abu, usihi iza wasaltuhu. Asalin kalma at-tawsiya shine asila, sadar da abu da wani abu. Wasu ilahan, amma me a shari'ance, tamlikun, wata mallakawa ce, mudafun, abar rabawa, ila ma ba'da al-mauti, zuwa abin da zai zo a bayan mutuwa. Mutum zai wasici amma sai bayan ya mutu take gudana. Bi dariqi tabarru'i, ta hanyar yin aikin da'a, shine at-tabarru, aikin da'a, tadawwu kenan. Sawa'un, daidai ne, kana fil ayan, abin da za a wasici da shi aini ne, in an ce aini kamar masallaci, gida, makaranta, fili, gona, aw fil manafi, ko kuma kayan amfani, ka ce a zauna a cikin gidan a mora, ko shagon, ko rumfar, ko abin hawan a mora, manafi kenan, ko kuɗin. Hukmuha, hukuncin wasiya, wajibatun, wasiya wajiba ce, ala man alayhi dainun, akan wanda ake bin sa bashi. Wajibi ya wasiya, ya ce in ya mutu a biya wani da wani da wani hakokinsu. Aw inda huwa di'atun, ko kuma wanda yake akwai ajiya ta mutane, wasiya dole ya wasiya, in na mutu wani kayansa ajiya ya bani, ba na ba ne, abu kaza na wani ne, ba na ba ne ba. Aw alayhi huququn, ko kuma akwai wasu haƙoƙi a hannunsa na marayu da shauransu, na jingina, na waye da shauransu, duk wanda sai ya bayar. Kashiyata an ya mutu, dan jin tsoron kada ya mutu, fata di a amwalun nasi, dukiyoyin mutane su halaka su bata, wa huququm, da haƙoƙinsu, ‘ya'yansa su ce gadon ubansu ne su ki badawa.
Kuma suka ci sun ci halak, haka ne ko? Shi kuma yana can a kabari ana casa shi. Adillatu mashru'iyyatiha, dalilan shar'anta wasiya. Malam ya ce dallal kitabu was sunnatu wal ijma'u ala mashru'iyyatiha, littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma ijma'in daukacin al'umman musulmi sun yi nuni akan shar'anta wasiya. Famin alkitab, daga cikin littafin Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut. Kutiba alaikum ay furida wa ujiba wa ulzima alaikum, an wajabta, an farlanta muku, idza hadara ahadakumul maut, idan ɗayan ku mutuwa ta zo masa, in taraka khairan, amma idan ya bar dukiya ko zai bar dukiya, alwasiyatu an, wannan shine na'ibul fa'il, kutiba ala idza, afwan, kutiba alwasiyatu kenan alaikum, an rubuta wa ɗayan ku yayi wasiya idan ina da dukiya, ma'ana in akwai wani abu da zai bari, lilwalidaini, ga iyayensa. Da iyaye kafin a ba su gado na musamman, in mutum ya zo rasuwa sai ce a dukiya ta ina rasu a ba babana kaza, a ba baba ta kaza. To amma daga bisani tunda Allah ya ba wa kowa gadon sa, sai aka hana. A cikin hadisin Abi Umama da yake cewa inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Allah ya ba duk wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, yanzu babu wasiya, duk wanda zai ci gado kai masa wasiya. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Saboda haka ba a iyaye wasiya wasu ci ko wanda zai ci gado duka, kurin ka mutu, in ka mutu su za su zo su karɓi gadon su. Wal aqrabin, da yan uwa makusanta, bil ma'ruf, ai musu wasici da abin sani a shari'a. Haqqan 'alal muttaqin, wannan haƙƙi ne akan bayi masu takawa, masu jin tsoron Allah. Wa amma sunnatu, amma sunna fa min hasim qadar ta fa min kenan. Hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna Allah tasaddaqa alaikum, hakika Allah ya yi muku sadaka, ma'ana ya ƙara muku, ya daɗa muku wani abu hukunci, inda wafatikum, yayin rasuwarku, bi sulusi amwalikum, ku dinga yin wato da sulusun dukiyarku, ziyadatan lakum fi a'malikum, dan ya zama mai ƙari a gare ku a cikin ayyukanku. Ma'ana mutum ya zo rasuwa yayi wasiya da sadaka da sulusun dukiyarsa, kamar yadda a cikin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da manzon Allah ya zo garin Makka zai aikin hajji, ya karasa gidansa, ya duba shi, yake cewa yana da dukiya kuma yana da ƴa ƙwaya ɗaya mace, ya iya sadaka da rabin dukiyarsa? Sai annabi ya ce masa a'a, ya yi girma. Sai ya ce to yayi da sulusi. Sai ya ce wa sulusu wa sulusu kathir au kabir, a wata riwaya ko mai yawa ko kuma mai girma. Sai ya ce wa amma ijma, amma ijma'i fa faqad ajma'a salaful umma, haƙiƙa magabatan wannan al'umma sun haɗu, wa khalafuha, da wanda suke yan bayanta mamaya kenan, ala mashru'iyyatul wasiyya, a bisa shar'anta wasiyya, wastihbabi, da kuma wato ainihin wato santa. Shi yasa Allah zaka ji da cewa ko wato ainihin min ba'di wasiyatin, min ba'di wasiyatin yusi biha, min ba'di wasiyatin, min ba'di wasiyatin. Wastihbabiha, da kuma son yin wasiya, liman kana lahu malun, ga wanda yake ya kasance ina da dukiya. Wa annaha min alqurbati, kuma wasiya tana daga cikin ayyukan neman kusanci zuwa ga Allah, aikin da'a kenan, qurba ce, allati tanfa'ul insana ba'da mamati, wanda take amfana bawa bayan rasuwarsa. Idan mata al-insanu, a cikin hadisin Abi Huraira, idza mata Ibnu Adam, a cikin hadisin Anas, in qata amalu illa min thalasin. Shurutu tanfidh al-wasiya, sharaɗan zartar da wasiya, yaushe wasiya take zama cewa zartacciya ce? An takuna alwasiyatu fi hududi thulusi, wasiyar ta kasance a cikin mai iyaka ta sulusi. Kada mutum ya wasiya da kamar rabin dukiyarsa, kamar yadda annabi ya ga Sa'ad, innaka an tadhara warathataka agniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Nabi ya ce an takuna li ajnabiyyin, ta kasance, shi sa annabi ce masa wa thulus wa thulus kathir, sulusun ma yana da yawa. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce da mutane za su riko da fatawa da ra'ayina, da kamata in za a yi wasiya a dinga wasiya da mai da rubu'i ma, saboda annabi ya ce wa thulusu, sai ya ce wa thulusu kathir. Haka ma nuna masa ya ce wato sulusun ma yana da yawa, ka raba huɗu ka ɗau ɗaya yafi ko sama da haka. Kada ka tatike magadanka.
Yace an takuna li ajnabiyyin anil maut, ana son wasiya ta kasance ga mutumin da yake bare ga mamaci. In zaka yi wasiya, kakkai wanda zai gaje ka. Ya'ani yana nufin li gairi warith, ga wanda ba zai ci gadon ka, musamman yan uwa li ummi, yan uwan uwa ba sa gado, sai a can ƙarshe idan ba kowa, yan uwan uwa, kanin mahaifiyarka ko wan mahaifiyarka ko baban mahaifiyarka ko kuma wasu yan uwa naka li'ummi, in akwai shaƙiƙai, ka san wani in ka mutu ba za su ci gadon ka ba, kuma kana nan da ranka ba su mori dukiyarka yadda ya kamata ba, to ka ce in ka rasu a yi musu kaza. Shi yasa ake buƙatar yan uwanka tun da ranka wanda ka san ba za su ci gadon ka ba, saboda kana da 'ya'ya maza, kana da 'ya'ya mata, ko kana da 'ya'ya da yawa da yan uwa, to kai amfana musu su ci moriyar arzikinka da dukiyarka, domin in ka mutu ba su da komai a dukiyarka, ba su da komai, kuma da su za a yi ma sallah, da su za a yi ma wanka, da su za a haɗa ka a kai ka, su tsaye da komai nasu, amma kai baka mora musu ba, su kuma sun mutunta, sun mora maka, an je an haɗa ka an binne ka. Fa innal wasiyata li ahadil warathati, domin wasiya ga ɗaya daga cikin magada, la tajuzu, baya halatta, bai halatta, bittifaqi ahlil ilmi, bisa haɗuwar ma'abotan ilimi, ma'abota ilimi, illa idza ajaza hal waratha, sai dai idan magadan ne suka yadda. Misali, baban ya ce ga gidana, in na rasu guda ɗaya a ba wa ne a cikin gidaje na, kila masu rabo na gidajen ko kuma ya musu kaza, sai ya ce amma guri kaza a ba wa ne. Kila ya faɗa musu dalili saboda kaza da kaza, wanan nan kaza kaza kaza, amma sai ya tara 'ya'ya nan ya ce kun yadda? Suka ce sun yadda, to shikenan. Wani a cikin babin kamar haƙƙinsu ne suka bayar. To amma duk maganin kada a yi kada a soma, tunda shari'a ta ce kada a bawa ma'abu, fala wasiyata liwaris, shikenan kurin ka ƙyale shi. Yawwa, kowa ka roƙa masa Allah ya azurta shi daga taskarsa. An takuna mubahatan, daga cikin sharaɗanta ta kasance halattacciyar wasiya ce shar'an, a shari'ance, gaira muharramatin, kada ya wasiya wacce take haramtacciya. Fa in kanat muharramatan, idan ta kasance wasiya ce haramtacciya, fa hiya batila, batacciya ce, ba za a zartar ba. Kamar ya ce ya a kwashe dukiyarsa duka a bawa ne, sai a ce to shikenan, sai ya rasu kurin sai a raba uku, a ɗauki ɗaya a bayar. Gairu nafizatin, irin wannan batacciyar ba za ta zartu ba, bittifaqin, bisa haɗuwan malamai. Misalul mubaha, misalin wanda ta halatta, alwasiyatu lidhi rahimin muslim, wasiya ga ma'abocin zumunci musulmi, dan uwanka na zumunci, ma'abocin mahaifa musulmi, kamar kanin mahaifiyar ta haka masalan, au bina'i masjidin, ko kace a gina masallaci, au diba'ati kutubil ilmi shar'i, ko kace a buga wasu littattafai na ilimin shari'a na addini, kace a buga a yada, wannan za a yi. Wa misalul muharramati, misalin wato ainihin wasiya da take ta haramun, alwasiyatu bi malihi li kafirin, yayi wasiya ya ce in ya mutu a ɗauki kuɗinsa a ba wani arne, kasurgumin arne, a bashi wannan kuɗi, wanda wannan arnan ya taqawwa bihi alal muslimin, zai samu ƙarfi da ƙwari na gwiwa wajen ci gaba da mai cutar da musulmai. To wannan ba za a bashi dama ba, ba za a zartar da wannan wasiya ba. Wa kadhal wasiyatu, haka nan idan yayi wasiya lidurin lahawi, ga gidaje na shagala, dur jamu dar, in ya ce a gina gidaje na shagala na wasanni wanda za su cutar, wal khamri, ko gidajen giya, su ma ba za a gina ba. Wal mahuri, da kuma gina gidaje wanda yake na fitsara, na aikin ta'asa, irin kamar gidan club kenan, gidaje da za a ake aikata masha'a, ake aikata ayyuka wanda suke na saban Allah ƙarara, babu jin kunya Allah subhanahu wata'ala, shi ma nan ba za a zartar ba. In an ga dama za a iya jin sa kurin bayan ya rasu, ko ɗaya ba za a aiwatar a cikin wannan ba. Wa nahwiha, da makamantansu, duk wani abu da ya ce a aiwatar wanda aka san aikin saban Allah ne, Allah bai yarda a yi shi ba, to ba za a taimake shi akan zartar da wannan ba. Don Allah yana cewa idh yaqulu Allah ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku taimaki juna a bisa tabbatar da aikin nagarta da da'a, kada ku taimaki juna a bisa zartar da aikin da yake mai wato ainihin saban Allah ne da kuma ƙetare iyaka da ta'adi wa iyakokin Ubangiji subhanahu wata'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. To ya dan fassara wannan almakhur din ne. Malam ya ce almakhur da ya ce wal makhur, kada a gidaje na makhur, ya ce jam'uhu mawakhir, mufrad shine almakhur, jam'i kuma mawakhir. Yace wa huwa baitu da'ara, shine gida wanda yake na fitsara. An ce da'ara Fajirci kenan. Ana cewa fasikun, fajirun, ahirun, da'irun, duka wannan fasikanci, fasiki ke nufi, fajiri kenan. Gida na fajirci, makanun, wani gida ne, wani guri ne, tumarisu fihi nisa'u ko tumarasu fihi nisa'u alfajiratu. Tumarisu zai zama makanin wani gida ne, wani guri ne, tumarisu fihi nisa'u alfajiratu arrazilata, wani gida ne ko wani guri ne da mata fajirai suke gogayya da ayyuka na ƙazanta, kan zina, kamar zina, su yi zinansu, mata su nemi mata ko maza su nemi mata a cikin gidan. Wa majalisul fusaki al-fasad, ya ce da kuma duk wani gurin zama wanda yake alfasid ya kamata ya kasance, da wani duk gun zama na fasikai wanda yake mabannaci na barna, sunan wannan gurin mai kenan? Almakhur. To duk wanda ya ce a gina masa wata katafariyar sinima ko wani katafarin gidan wato ainihin shagala, wani gida wanda yake na gwamatsa maza da mata kamar dai kulab a yanzu da ake yi, wannan ko ya faɗa ba za a zartar masa da wannan ba, saboda mai saban Allah ne. Kuma sannan shi kansa cutuwa ce a gare shi, bayan zai mutu zai cika da mummunan aiki. Innamal wato ainihin a'malu bil khawatim. Maimakon ya bayar da wasiya a gina ayyukan da zai zamto su ne za su shaida akan cewa ya cika da imani, ya cika da kyau da imani, sai yake so ya wasiya da ayyukan da za su zama signing ne akan cewa ya cika mai kenan akan mummunan cikawa. Wal iyadu billah. Nas'alullah al khatima, husnul khatima. Wannan shine ƙarshen wannan littafi mai albarka, wato na Silsilatul Fiqh al-Islami al-Juz'u Thani. Mun je ƙarshen sa ko mun tike karatun sa a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da muka karanta tun daga farkon sa zuwa yanzu ya zama daidai, Allah ta'ala ya tara mu a cikin lada. Abinda kuma muka karanta a cikin sa ya zama kuskure ko kuma zamiya ko tuntuban harshe, Allah ta'ala ya yafe mana, ya mana afuwa a cikin sa, ya faɗakar da mu, ya ilmantar da mu, mu gyara a nan gaba. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu ikon wato ƙara saduwa a littafi na uku na jerin wannan littafi mai albarka, don mu ƙara shi, mu cika shi gurbin abin da ya saura na karatun. Muna fatan Allah ya mana haka, Allah ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta muka koya. Muna addu'a ta musamman ga 'yan uwa da suke sun halatta, Allah ya albarkace su da abin da suka ji suka saurara, da wayanda ma za su saurara ta dukkanin kafafen da yake ana yadawa, da kuma dan uwa mai tiri-tiri wajen ɗauka a tattara wannan karatuttuka, Allah shi ma ya saka masa da alkhairi, da kuma ƙungiya da wato ainihin kwamiti na wannan masallaci da muka yi karatu a cikinsa, shi ma Allah ya saka musu da alkhairi, da dukkanin wanda suka yi gudunmawa wajen kayayyakin abinci da sha, Allah ta'ala ya ba su lada, ya saka musu da alkhairi, Allah ya nauyaya musu ma'auni ga baki ɗaya. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Allah ya mai da dukkanin 'yan uwa gida lafiya. Kalmar nan tam.
Shi ne ina sane.